الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa ta wannan rana ta Alhamis, ranar da ta yi daidai da ranar 13 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 4, 2022 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, domin gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma wanda muke gudanarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine kuma darasinmu na 13 a cikin wannan wata, shine darasi na 27 a cikin wannan sura mai albarka, shine kuma darasi na 254 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 32, faɗin Allah ta'ala: qul ati'u Allah war rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ta'ala ya ce: qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wannan ayar mun fara karatunta a darasin da ya gabata, wanda muka ce ayar kusan kamar khulasa ce na duk abin da ya gabata a baya na ayoyin da muka karanta tun daga farkon suran har zuwa nan. Shimfiɗa ce ake yi, daga nan kuma za a fara bayani akan maudu'in surar, akan dalilin saukar surar. Daga duk abin da aka faɗa a baya na umarni da hani da bayanan halayyar kafirai da kuma makomarsu, da bayanin akan masu imani da sifofinsu da makomarsu da sauran abubuwa irin wannan, duk abin da aka yi bayani to sai aka dunkule shi a cikin wannan ayar. Shine ka ce da su ati'ullah war rasul. Qul, ka ce wa al'ummarka, ati'ullah war rasul, ku yi da'a, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzan nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan shine zai sa wato mutum ya dace da soyayyar Ubangiji, Allah ya so shi, ya sadar da shi da dukkan rahamominsa, ya kuma daga azabarsa. Wannan gabar mun karanta ta a darasin da ya gabata. A ciki muka ce akwai nuna wajabcin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da'a manzon Allah da'a ce mai cin gashin kanta. Sai ya zama wannan raddi ne akan waɗanda suke cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yin aiki da ita sai wadda ta dace da Alkur'ani, sai sunnar da ta dace da Ƙur'ani ita kaɗai za a yi aiki da ita. Amma duk sunnar da bata zo a Ƙur'ani ba, Alkur'ani bai ambace ta ba, bai bayanin ta ba, aka ce kuma an samo ta daga manzon Allah, to ba za a yi aiki da wannan sunnar ba. To wannan ayar raddi ne akan wannan magana tasu. Fuskar raddin kuwa, saboda anan Allah ta'ala ya ce qul ati'ullaha war rasul, ka ce da su ku yi da'a ga Allah da kuma manzo. Yana daga cikin abin da yake sananne ga dukkan mai hankali, da za mu ce biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta halatta sai idan abin da Allah ya yi, sai idan ta dace da abin da Allah ya yi umarni a Qur'ani. Haka idan manzon Allah ya yi umarni, to ba za a yi wa wannan umarni nashi biyayya ba, ba za a yi wa manzon Allah da'a ba sai da abin da Allah ya yi umarni da shi. To idan har ya kasance haka, to sai ya zama umarni da aka yi a nan da cewa a yi wa manzon Allah da'a ba da wata fa'ida. Mai amfanin a ce kuma ka yi wa manzon Allah da'a?
Domin duk wanda ya yi umarni da abin da Allah ya yi umarni da shi, za a yi masa da'a, ko ma wane ne, ko ba manzan Allah ba. Duk wanda ya yi umarni da abin da Allah ya yi umarni da shi, muta'un ne, abin yi wa da'a ne, ko da ba manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, domin umarnin da ya bayar ba nasa ba ne, umarnin Allah ne. An fahimta? To mai amfanin kuma zo a ce wa manzan Allah, ku yi wa manzan Allah da'a? Ya zama bai da wata fa'ida. Domin in har aka ce a yi wa manzan Allah da'a, ana nufin a yi masa da'a akan abin da Allah ya yi umarni da shi a Ƙur'ani. To duk wanda ya yi umarni da abin da Allah ya yi umarni da shi a Ƙur'ani, sai za a yi masa da'a, za a yi masa da'a, kowane ne, ba sai manzan Allah ba. Duk wanda ya yi umarni da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, wannan abin yi wa da'a ne, za a yi masa da'a, tun da ba umarnin da ya bayar ba nashi ba ne, umarnin Allah ne. Amma cewar da aka yi ka yi wa manzan Allah, ku yi, Allah ya ce ka ce da su ati'ullaha, ku yi da'a ga Allah, kuma sai aka ce war rasul, da kuma manzon nan sallallahu alaihi wasallam. Wani ya nuna umarni da aka bayar na wa manzon Allah da'a, wannan da'a ce mustaqilla, da'a ce mai cin gashin kanta. Shi manzon Allah za a yi masa da'a a cikin duk abin da ya zo da shi na shari'a, to za a yi masa da'a akan wannan. Wai tare da cewa su kansu masu cewa ba a yi wa sunnar manzon Allah ko ba a aiki da sunnar manzon Allah sai wadda ta dace da Alkur'ani, maganan su akwai tanakudi a ciki, tare da cewa akwai tanakudi a cikin maganan su, domin a wato maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da manzon Allah ya faɗa a sunna baya cin karo da Alkur'ani, baya kuma sabawa Alkur'ani. Inda har ya tabbata manzon Allah ya faɗe shi, to baya cin karo da Qur'ani kuma baya sabawa Alkur'ani. Don haka ashe aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi aiki ne da Alkur'ani, dan shi Alkur'ani shine yayi umarni a yi aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi. Alkur'ani shine yayi umarni. Ashe idan muka yi aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi, ko da bai zo a Qur'ani ba, to har yanzu dai Qur'ani ke wa biyayya, har yanzu mun yi aiki da abin da ya zo a Qur'ani, tunda shi Qur'anin ne ya ce mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Ayoyi da yawa suna nan wanda suke bayani akan wannan. Daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala: wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya baku, ya zo muku da shi, ku riƙe shi, abinda ya hane ku daga gare shi kuma ku hannu. Duk da su masu wannan aƙidar, idan ka karanta musu wannan ayar, sai su ce ai wannan ayar tana magana ne akan rabon fai'i. Sai su ce maka a koma su yaƙin ayoyin a ga akan me ayoyin suke magana. Ayoyin suna magana ne akan rabon fai'i, ganima ta fai'i. Shi ake ce abin da manzo Allah ya baku ku karɓa, abin da ya hana ku ku hannu. To wannan maganan gaskiya ne, ayar tana magana ne akan abin da ya shafi rabon ganima ta fai'i. Amma idan har ya kasance wajibi ne akan mu mu karɓi abin da manzon Allah ya raba ya bamu na dukiyar fai'i, abin da ya hana mu kuma wajibi ne mu hannu, to min babi aula, min babi aula abin da manzon Allah ya umurce mu da shi na shari'a mu karɓa, abin da ya hane mu daga gare shi mu hannu. Ina fata an fahimta. Domin karɓar mu ga abin da manzon Allah ya zo da shi a shari'ance shi ya fi zama aula, shi ya fi zama aula fiye da karɓar abin da manzon Allah ya raba ya ba mu na ganima. Domin ganima dukiya ce, abin da ya shafi dukiya. Shi kuma abin da manzon Allah ya zo da shi shine shari'a ta addini wadda za ta tseratar da mutum, wato ta tseratar da shi daga, wato daga abin nan, za ta tseratar da shi daga fitintunin duniya da kuma tseratar da shi daga azabar lahira. Shi ne abin da manzon Allah ya zo da shi. To in har an yarda mana ya zama wajibi dole a kanmu abin da manzon Allah ya raba ya ba mu na fai'i mu karɓa, abin da ya hana kuma ya zama wajibi mu hannu, to min babi aula abin da ya zo mana da shi na shari'a mu karɓa, abin da kuma ya hane mu a shari'ance mu hannu da shi. Kaga sai zama ayar hujja ce, duk da su suna ce ai tunda akan ganima take aiki kenan ba za a yi aiki da ita a wani waje ba sai a gurin da ya shafi ganima. Ba haka ba ne. Haka ayar wato ainihin ta sauka a lokacin ambaton abin da ya shafi ganima, amma malamai sun ɗauke ta ta zama amma akan duk wani abin da manzon Allah ya zo da shi, to wajibi ne a yi riko da shi. Domin in har an wajabta mana karɓar abin da ya ba mu na ganima, aka kuma wajabta mana idan ya hana mu hannu, to min babi aula in ya zo mana da abu a shari'ance mu karɓa, abin da ya hane mu a shari'ance kuma mu hannu daga gare shi.
Haka sai zama wannan raddi ne ga waɗannan masu wannan aƙida wanda suke cewa ba za a yi aiki da sunnar Manzon Allah ba, sai dai a yi aiki da Qur'ani zalla, ko kuma sai dai a yi aiki da sunnar da ta dace da Alƙur'ani, ita kaɗai za a yi aiki da ita. Wannan raddi ne a gare su. Bayanai kuma da malamai suka yi akan wannan yana nan da yawa, ga wanda ya bibiya zai samu. Allah ya ce kul, ka ce da su, ati'ullaha war rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi biyayya ga Allah da kuma manzo. Sai ya ce fa in tawallaitum ko fa in tawallau, idan har suka juya baya bayan ka kira su zuwa ga yawan Allah da manzansa da'a, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to lalle Allah baya son kafirai. Mana idan suka bijire daga da'ar, suka ki kwatanta umarnin da ka zo da shi, suka ƙi jayewa ga dokar Allah, suka ƙi jayewa ga umarninka, wanda wannan kafirci ne. Sai dai ta iwa ya zama kafirci mai fitarwa daga musulunci, kuma ta iwa ya zama kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci. Idan ya kasance sun kafircewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙi masa da'a mutlaqan, wato gaba ɗaya duk abin da manzan Allah ya zo da shi sun sa kafa sun shure, sun yi fatali da shi, sun yi watsi da shi, to wannan kafirci ne wanda yake fitarwa daga musulunci. Idan kuma har ya kasance a'a sun kafircewa, wato idan ya kasance kafircin nasu wato sun ƙayyade shi game da wasu al'amurra, to wani abu ne suka ƙi bi, amma sauran abubuwan da manzan Allah ya zo da shi sun karɓa, amma sai aka samu wasu abubuwa da manzan Allah ya zo da su ba su karɓa ba, to wannan sai zama kufurun duna kufur, kafirci ne wanda bai kai kafircin da zai fitar daga musulunci ba. Domin ba a fitar da mutum daga cikin musulunci sai da dalili. Mizani na fitarwa daga musulunci ko tabbatarwa dole sai an samu nassi. Abinda nassi ya yi nuni zuwa gare shi cewa kafirci ne, to aikata shi sai ya zama kafirci mai fitarwa daga musulunci. Abinda nassi ya yi nuni zuwa gare shi cewa sabo ne, to sai wani ya zama kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci. Manzan Allah, wato duk wanda ya watsi da abinda manzan Allah ya zo da shi gaba ɗaya, ya ce shi bai ma yarda da manzan Allah ba, ko bai yarda da manzancin manzan Allah ba, to kaga wannan kafiri ne. Amma wanda ya ce ya yarda da manzan Allah, ya yarda da manzancin sa, ya yarda da abin da ya zo da shi, sai aka zo masa da wata sunna wadda yake ganin yana da wani tawili a kanta, ko yana da wata shubha a kanta, ko yana ganin bata inganta ba, sai ya ki aiki da ita misali, ko kuma saboda kasala ya yadda abin nan wajibi ne manzon Allah ya zo da shi, amma saboda kasala da san jiki ko san zuciya sai ya ki aiki da shi, ya ƙi wa wannan abin da'a, to wannan ba za a fitar da shi daga musulunci ba, ba za ka ce masa kafiri ba, sai dai abin da ya aikata a ce masa kufurun duna kufur. Man kafirci mai fitarwa daga musulunci shine mutum ya karyata abun ko kuma ya yi watsi da shi baki ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya ce idan har suka yi hakan, suka juya baya, suka kawar da kai daga yi wa Allah da manzansa da'a, sai ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to lalle Allah baya son kafirai. A nan wasu daga cikin malamai sai suka fassara wato inna Allah la yuhibbul kafirin cewa kore musu soyayya da Allah yayi, ma'ana Allah ba zai ba su sakamako ba, Allah ba zai yi wa kafirai sakayya da ayyukansu na alkhairi a ranar gobe kiyama ba. Shi ake nufi da inna Allah la yuhibbul kafirin, ma'ana Allah ya kore musu sakamako, ba zai ba su sakamako ba. Sai dai wannan taharifi ne kamar da muka faɗa a jiya. Abin da yake shine daidai, Allah baya son su. Abin da ake cewa soyayya, irin soyayya da ta dace da jalalar Ubangiji. To wannan kuma ya nuna idan har Allah baya son su, kaga ko ba zai ba su sakamako ba. Idan Allah baya son su, to ba zai ba su sakamako akan abin da suka aikata ba. Sai zama wannan shine ma'anar kore musu soyayya da Allah yi. Ci fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to lalle Allah baya son kafirai, baya son su, da ba zai ba su sakamako a ranar gobe kiyama ba. Faɗin sa da ya ce al kafirin, sai zama an ambaci suna na zahiri a gurin da damiri ya kamata a ambata. Abinda siyakin yake nunawa a ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbuhum, idan har suka juya baya to Allah baya son su. Amma kuma sai aka ambaci ismu zahir a gurin da ya kamata a ce an kawo damiri, aka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Nan malamai suka ce saboda wasu fa'idodi guda biyu. Fa'ida ta farko lafziya ce, fa'ida ta biyu kuma ma'anawiyya ce. To ita fa'idan ta biyu ma'anawiyar, ita kuma tana kunshe da wasu fa'idodi guda uku.
Lafaziyar an ajje ismu zahir a gurin da zamiri ya kamata a kawo. Maimakon a ce fa inna Allah la yuhibbuhum, sai aka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Suka ce saboda lura da fawasilul ayat, saboda lura da ƙarshen ayoyi, abin da ayoyin suke tikewa da shi. Domin inda Allah ya ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbuhum, to wannan tikewar ba za ta yi daidai da sauran ayoyin da suka wuce a baya ba, kuma ba za ta yi daidai da sauran ayoyin da za su zo gaba ba. Shi kuma lura da ƙarshen aya da me za a ajiye a ƙarshen aya, lura da wannan yana daga cikin balaga. Wato in aka zo shi sa zaka ga ko mawaka masu tsara waƙe idan sun koro baiti sai kaga suna tike shi da haruffa iri ɗaya ko kuma masu kama da juna. To haka lura da fawasilul aya, lura da fawasilul ayat, ko kuma abin nan lura da abin nan ƙarshen abin da kalmomi suke tikewa da shi yana daga cikin balaga. Mu duba mu gani a Qur'ani lokacin da a cikin suratu Taha, lokacin da Allah ya ambaci Haruna da Musa, ya ce qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, a suratu Taha aya ta 70. Tare da cewa a wasu kira'o'i, wato a wasu gurere ana gabatar da Annabi Musa ne akan Annabi Harun, domin Annabi Musa ya fi Annabi Haruna falala, ya fi Annabi Haruna falala. To kaga shi ya fi cancanta a gabatar da shi, a fara ambatan shi sannan ambaci Annabi Harun. Shi yasa a wasu gurere zaka ga haka Allah subhanahu wataala yake yi, sai a ambaci Annabi Musa sannan a ambaci Annabi Harun. Amma a nan a suratu Taha aya ta 70 sai Allah ya gabatar da Annabi Harun sannan aka ambaci Annabi Musa daga ƙarshe a suratu Taha. Me yasa? Saboda lura da ƙarshen abin da ayoyin suke tikewa da shi. Suratu Taha tana tikewa da aliful madd ne ƙarshe ayoyin. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Kaga rabbu Haruna wa Musa, amma ya ce rabbu Musa wa Harun, kaga ya saba, fawasil din ya saba. To sai aka gabatar da Annabi Harun akan Annabi Musa saboda lura da ƙarshen ayoyi. To kaga wannan sai nuna maka cewa ashe lura da ƙarshen kalmomi ko ƙarshen ayoyi yana daga cikin qimmatul balaga, yana daga cikin wato ƙololuwar balaga. Shi yasa a nan Allah subhanahu wa ta'ala maimakon ya ce fa inna Allah la yuhibbuhum, sai ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wannan ita ce fa'ida lafziyya. Sannan akwai fa'ida ma'anawiyya. Fa'ida ma'anawiyya wato wanda ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ko wanda za mu samu ƙarƙashin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na ambaton ismu zahir a maimakon damiri, maimakon a ce fa inna Allah la yuhibbuhum aka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To za mu samu fa'idodi guda uku ƙarƙashin wannan fa'idar ma'anawiyya. Fa'idodi guda uku ƙarƙashin ta. Fa'ida ta farko shine at-tasjil ala haula'i bil kufr. Fa'ida ta farko shine za a sajjala musu cewa kafirai ne. Ana son a sajjala, a zartar, a yanke hukunci a kansu cewa kafirai ne. Saboda haka a nan da Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, kaga an yanke musu hukunci cewa su kafirai ne. Ko dai zama kufrun duna kufur, ko kuma ya zama kufrun mukhrajun anil milla. Ɗayan biyu ne kamar da muka faɗa a baya. To inda Allah subhanahu wataala ya ce fa inna Allah la yuhibbuhum, ba za a samu wannan fa'idar ba. An gane ko? Domin akwai wanda Allah baya son su, kuma ba lallai su zama kafirai ba. Ba lallai su zama kafirai ba, kuma Allah baya su. Ta yiwa kai wani laifi, babban laifi, Allah ya fushi da kai saboda kuma ba tare da ka kafirta ba. Ko a samu munafikai wanda su ma Allah subhanahu wataala baya son munafiki. To amma da aka sajjala musu, tunda akwai mushriki, akwai munafiki, akwai kaza, akwai kaza, to cewa fa inna Allah la yuhibbul kafirin nan so ake a ba su sunan su na yanka, a tabbatar da cewa su kafirai ne. Wannan ita ce fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, saboda ta'mimi, a game hukuncin gaba ɗaya. Domin inda an ce fa inna Allah la yuhibbuhum, sai ya zama Allah baya son su su kaɗai wanda ake magana da su. An gane? Kafiran da ake magana da su a lokacin su ne wanda Allah baya su, banda sauran kafirai. An gane? Da hum damirin zai koma zuwa gare su wanda ake magana a kansu. Sai zama fa inna Allah la yuhibbuhum, Allah baya son su su da ake magana a kansu. Amma sauran kafirai mai yawan wani shi Allah yana son su. Ai wa'annan ne aka ce ba a su.
To da Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, ya nuna duk wani kafiri da su din da wani wanda ba su ba duka Allah baya son su in dai kafiri ne. Wannan shine fa'ida ta biyu. Fa'ida ta uku kuma shine saboda ta'alili, saboda ta'alil, domin shi hukunci idan aka allaka shi da aka alakanta shi da wata sifa, to wannan yakan yi nuni zuwa ga illar wannan sifar a cikin hukuncin, ma'ana ita illar ita ta janyo hukuncin. Misali idan ka ce akrimul mujtahid, ka karrama mai ƙoƙari, me yasa zaka karrama shi? Lijtihadihi, saboda ƙoƙarinsa. Ka karrama mai ƙoƙari, wanda yara ɗalibai masu ƙoƙari a makaranta, a karrama wanda ya fi ƙoƙari. Me yasa za a karrama shi? Saboda ƙoƙarinsa. Haka sai aka ce ka karrama wanda ya fi ƙoƙari, sai aka ambaci sunan ƙoƙari, sai ya nuna cewa dalilin da ya janyo hukuncin shi ne ƙoƙarin, shi yasa za a karrama shi. An gane? To su ma wannan sai nuna da aka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, sai nuna dalilin da yasa Allah baya son su shine mai kafircin su. Kafircin su shine yasa Allah baya son su, saboda sun kafirce masa, yayi umarni sun kibi, manzansa yayi umarni sun kibi, shi yasa Allah baya son su. To wannan fa'idodi guda uku shi yasa aka tike da wannan isim na zahir a gurin da ya kamata a ce an kawo damiri. A nan sai mu fahimci wajibcin yi wa Allah da manzansa da'a, da Allah ya ce fa in tawallau fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Sannan mu san cewa kin yi wa Allah da manzansa da'a, mutum ya zama ya ƙi wa Allah biyayya, ya ƙi wa manzan Allah biyayya, idan ya zama sababin ƙin yin da'ar, ƙin abin da manzan Allah ya zo da shi shine sababi. Saboda kana kyamar abin da manzan Allah ya zo da shi, kana ƙin abin da manzan Allah ya zo da shi, kana ƙiyayya da abin da manzan Allah ya zo da shi, ko kana ƙiyayya da shi manzan Allah kansa, shi yasa ka ƙi masa da'a, to wannan kafirci ne wanda yake fitarwa daga musulunci. Kamar da Allah ta'ala ce zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Yace wannan ya faru saboda su sun kyamaci abin da Allah ya saukar, sai ayyukan su suka lalace. Suratu Muhammad aya ta 9. Amma idan ya zama kasala ce ta sa ka ƙi yin da'a ga abin da manzon Allah ya zo da shi saboda kasala ko wani abu da ya kama da haka, ba wai dan manzon Allah ne ya zo da shi ba shi yasa kake kin shi, a'a, ba wai dan manzon Allah ya zo da shi ba ne kake kin sa. A kana kin aikin ne saboda kasala ko saboda wani tawili ko wani shubha kamar da muka faɗa a ɗazu. To wannan ba zai fitar da mutum daga musulunci ba, wannan ba zai zama kafirci na fita daga musulunci ba. Domin wannan mas'alar mas'ala ce wadda ya kamata a ce an yi faɗaku game da ita sosai, kuma an faɗakar da ɗalibai a kanta. Domin wasu daga cikin mutane idan sun ga wani mutum yana kyamar wani saboda yana taɓaka sunna, musamman a ƙauye, daga wani ya dawo daga makaranta ko neman kuɗi sai ya dawo da sunna. To idan ya dawo da sunna da ɗan gemunsa abunsa, masha Allah tubarakallah, da ɗan wandonsa haka ya ɗan ɗage wando haka dai sunna tsab da asuwakinsa, to sai mutane su riƙa kyamatarsa a cikin gari, musamman a ƙauye. Mu duk an nuna mana wannan, mutane su riƙa kyamatar wannan abin da kake yi, wannan sunnar da ka zo da ita, sai a yi ta kyamatar wannan. To za ka ce ai zalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'maluhum, kace duk sun kafirta saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar. Kai ka tsaye da gemu, suna sun kyamaci abin da ka tsaida ɗin nan na sunna, ba za ka kafirta su da wannan ba. In ko ka kafirta su, ka aikata kuskure. An gane ko? Domin kafirta mutum ba kuɗi ba ne da za ka ɗauka ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama. Ba abu ba ne mai sauƙi kamar kuɗi, ka sa hannu a aljihu ka huddo ka raba wannan ka bashi wannan ka bashi. Ba haka kafirci yake ba. Al'amarin kafirci yana da girma, yana da haɗari. Al'amarin kafirci yana da wahala sosai, yana buƙatar taka tsantsan. Baya halatta mu kafirta wani sai wanda ya tabbata a kansa cewa lalle wannan kafiri ne da dalilai masu ƙarfi. Shi yasa zaka ga so da dama zaka ga wani yana kyamar wani mutum saboda sunnarsa, saboda yana aiwatar da sunna, saboda shi Ahlus sunna ne, sai ga yana kyamarsa, yana ƙiyayya da shi. Amma inda zai ga wani wanda ba shi ba wannan din ba yana aikata wannan sunnar, ba zai kyamace ta ba. An gane? Idan kai ga kana yi sai ya kyamace ka, amma inda zai ga wani yana yi ba kai ba, ba zai kyamace ka ba, ba zai kyamaci wannan sunnar ba. Kenan asali ba sunnar yake kyamar ba, dan ta zo daga gare ka ne yake kyamarta. Kun fahimta?
Dan ta zo daga wajenka ne yake kyamarta. To kaga wannan ba za ka kafirta shi ba, tunda ba sunna yake kyamar ba, sunna da yake kyamar yake kyama ba. Aikin wato saboda aikin ya bijiro daga gare ka ne yake kyamar wannan. Inda zai ga wani mutum amintacce wanda ya yadda da shi ya aikata irin wannan aikin, zai karɓe shi hannu biyu. Da irin wannan a gabana ya faru lokacin a garinmu, mu muka fara sallah ƙarfe 1. To sallah ƙarfe 1 ta kawo cece kuce, aka yi ta bala'i, aka yi ta zage-zage da sauransu dai. To akwai wanda suka fi kowa tsanani wajen maganan sallah ta ƙarfe 1 nan, suka fi kowa tsanantawa da cika baki a kanta. Wata rana sai muka tafi kasuwa. Da muka je kasuwa muka ciwo kasuwa, sai muka dawo muka shigo mota ɗaya, sai muka yi sa'a sai muka shigo tare da shehi, tare da shehin ɗariƙa a cikin motar muna tare. Muna tafiya kuma sai mota ta lalace. Zuwa midi mota ta lalace. Ana ta kwakwala muka sauka, akwai wani ɗan itace na inuwoyi, muka sauko muka zauna a cikin inuwa ana ta kwakwalan mota. Sai ƙarfe 1 ta yi. Na tashi na yi arwala zan yi sallah, sai shehu ya ce, malam sallah ce zaka yi? Na ce eh. Ya ce to ka jira mu mu yi sallah tare mana. Sai shehu ya tashi ya arwala. Wa'annan masu kyamar sallan ƙarfe 1 duka suna nan. Kowa sai da ya sallah ƙarfe 1 wannan lokaci. Da aka kare na ce shehu an ce sallah ƙarfe 1 ba, ya ce in jiwa wannan masu faɗar haka jahilai ne. Sai na ga an yi haka, sai na ga kowa ya haka. To ka gani sun yi sallah ƙarfe 1 saboda wa? Saboda wanda suka yadda da shi yayi. Kaga ashe ba za mu kafirta su ba dan sun ki sallah ƙarfe 1 tare da mu, saboda mu ne suke kyamata ba sunnar ba. Ina ba ta fahimta. To akwai buƙatar lura da irin wannan. Annabi sallallahu alaihi yana cewa man da'a rajulan bil kufri aw qala ya aduwallah wa laysa kazalika illa hara alai. Duk wanda ya kira wani mutum ya ce masa ya ce wannan mutum ya kai maƙiyin Allah, ya kira wani mutum da kafirci, ya kafirta shi. Man da'a rajulan bil kufri aw qala ya aduwallah, ko kuma ya ce ya maƙiyin Allah, wa laysa kazalik, sai zama wannan da kace masa maƙiyin Allah ko kace masa kafiri ba haka yake ba, illa hara alaihi, face sai kalman ta dawo zuwa gare ka, sai kalman ta dawo zuwa ga wanda ya faɗe ta. Ma'anar hara ai annahu sayakfur, shi zai kafurta din, shi da ya faɗe ta shi zai kafurta. Daga hara ya huru ne, innahu zanna allan yahur. Daga sai kalman ta dawo kansa, sai fa idan Allah subhanahu wataala ya yi masa kyauta da tuba, ya tuba, Allah ya yafe masa, sannan ya kuɓuta daga wannan. To kaga a nan annabi bai ce illa aushaka an yahura alaihi ba, sai ce illa hara alaihi, nan take kalman za ta faɗa kansa. To kaga ashe abu ne mai haɗari, bai kamata mai ta ɗaukan ka ɗauki ka zo daga buhun kablasin kai ta rabawa mutane, kai ta makala musu kafin kafiri ne wanda ya kaza kafiri ne. Kuma za ka ga 'yan ahlus sunna su ake tuhuma da kafirta mutane, amma kuma in ka tsaya kan lura da kyau za ka ga masu bid'a sun fi kowa kafirta mutane. Yanzu akwai wani malamin nan, shehun nan na Najeriya, za ka ga kawai shi a wajensa ma kawai ɗan izala kafirai ne, haka kai tsaye yake faɗa, kafirai ne, ɗan kafirai ne. Mu in ka zo ka yi sallah masallacin musulmi, su kuma ko kuma masallacin 'yan izala, so 'yan izala ba musulmi ba ne a wajen shi, haka yake faɗa. To haka zaka ga duk wannan a bakin su yake, sun fi kowa yawan kafirta mutane, amma kuma su suke yawan cewa ahlus sunna su suke kafirta mutane. Ahlus sunna inda yayi karatu ya san abin da yake, ba zai kafirta mutum ba sai da dalili, dan ya san kalman kafirci kalma ce mai hadari, kalma ce mai hadari. Allah subhanahu wataala ya ɗauki wannan matakan saboda ya tsarewa mutane addinin su da aƙidar su. Idan har za a tsarewa mutane mutuncin su ta hanyar in kai wa mutum ƙazafi a yi maka bulala 80 mutunci, domin babu aula a tsare maka addininka. In har za a tsarewa mutane mutuncinsu, in ka yi wa mutum ƙazafi a maka bulala 80 na ƙazafi saboda ka taɓa mutuncin wani, domin babu aula a ɗauki matakin kariya game da abin da shafi addinin mutane da aƙidarsu. Shi yasa musulunci ya ɗauki matakai cewa in ka kafirta wani to kai ne zaka kafirta, in shi ba kafirin ba ne. To sai zama abin da zai zama wajibi akan mu, mu daina gaggawa a cikin al'amurra, mu daina gaggawa a cikin al'amarin kafirci da kafirtawa. Mu san cewa al'amari ne mai girma, zai wadace ka abin da shari'a ta yi nuni zuwa gare shi.
Wanda Allah da manzansa suka kafirta shi, ka kafirta shi. Wanda ba su kafirta shi ba, to kada ka kafirta shi. Tare da haka, idan an samu nassi da yake cewa wanda ya aikata kaza kafiri ne, to kuma ba za ka ɗauki kafircin ka tabbaka shi akan wani mu'ayyin ba kuma, domin laisa man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alai. Ba duk wanda ya faɗa kafirci ba ne kafircin yake faɗawa kansa. Mutum zai iya faɗawa kafirci, shi gashi tsomo tsomo cikin kafirci kuma bai kafirta ba, bai kafirta ba. Ba duk wanda ya faɗa kafirci ba ne kafirci yake faɗawa kansa. Don haka ashe idan mutum ya aikata kafirci, to akwai mawani, akwai shubuhat, sai an karkaɗe masa shubuhohi. Akwai mawani'ul kufur, wasu katangu da za su kare shi su hana a kafirta shi, sai an rushe wa'annan katangun. Sannan idan an tsayar masa da hujjoji yaƙi, sannan kuma a kai shi gaban alƙali, dan ba mu ne gaba gaban mutane za mu kafirta shi ba. Sai an kai shi gaban alƙali da shaidu da kowa, ya faɗi kalmar ridda ko ya aikata abin da yake ridda ne, gashi alƙali a tambaya ina shaidu, ga su, haka ne ka faɗa? Eh. To wannan abin ga dalilai sun tabbatar da cewa ridda ne. Ya ce eh. To za ka dawo daga abin da kake yi? Ce a'a. To sai alkali ya yanke masa hukuncin ridda. To a lokacin ne za a bashi lokaci, idan bai dawo ba sai a yanke masa hukunci. Ina fata fahimta. Dan ba haka kawai sagaga ba ne kowa zai je yi abin yadda ya ga dama. Alkali kaɗai yake isa ya yanke wa mutum hukuncin ridda ta yadda za a yi masa hukunci. Amma kana iya cewa aiki kaza kafirci ne, wanda ya aikata kaza kafiri ne, amma ba za ka ayyana wani ka ce kai ka kafirta saboda ka yi kaza ba, saboda baka san shubuhohin da yake tare da su ba, da wasu tawile-tawilai da wasu abubuwa irin wannan, ko jahilci ko abin da ya kama da haka. To haka kuma ɓangaren yi wa mutum shaida da aljanna. Ba yi wa mutum shaida cewa dan aljanna ne, wani tabbas dan aljanna ne, sai wanda manzan Allah sallallahu alaihi masa shaida cewa dan aljanna ne. Wanda manzan Allah ya ce wani dan aljanna ne, to zaka ce wani dan aljanna ne. Amma duk wanda shari'a bata, Allah bai masa shaida, manzan Allah bai masa shaida ba cewa wani dan aljanna ne, to kuskure ne ka ce masa dan aljanna. Don haka hukunce-hukuncen kafirtawa kamar hukunce-hukuncen imani ne. Yadda ba za ka kafirta mutum ba sai wanda Allah da manzansa suka kafirta, haka ba za ka kafirta sai wato ba za ka tabbatar wa mutum cewa dan aljanna ba ne sai wanda Allah da manzansa suka tabbatar masa. In ba haka ba, to sai an samu dalilai da hujjoji. In ya aikata kafircin karara, to sai an kore masa waɗancan abubuwa da muka ambata, shubuhohi da mawani kufur da wane ne duka an tabbatar ba ko ɗaya, a kai shi gaba alkali, sannan a zartar masa da hukunci. Sannan mu sani cewa shi kafirci, haɗarin kafirtawa, duk wanda ka ce masa wane kai kafiri ne, ka kafirta shi, to kana kafirta shi, in kai masa hukunci da kafirci, to fa ka halatta jininsa ne. Ka ce jininsa ya halatta, ka ce dukiyansa ta halatta, ka wajabta masa gidan wuta, ka ce zai dawwama a wuta har abada, ka lalata aurensa da matansa, in mata huɗu gare shi duka ka ce babu aurensu, duk ka kashe wannan auren guda huɗu, kuma ka ce ba wanda zai gade shi cikin danginsa, ka ce in ya mutu ba za a masa sallah ba, ka ce ba za a binne shi tare da musulmi ba. Duk wannan kalmar idan ka ce masa kafiri, duk abin da take nufi kenan. Ka ce duk matansa sakakku ne, haka ka ce. Kun gane haɗarin kalmar? Ka ce jininsa ya halatta, dukiyansa ya halatta, ka haramta masa aljanna, ka wajabta masa gidan wuta, ka lalata aurensa da matansa, ka ce ba zai gadi kowa cikin yan uwansa musulmi ba, su ma ba za su gade shi ba, ka ce ba za a masa sallah ba, ba za a binne shi a makabartan musulmi ba. Da haka hukuncin kafirtawa ba abu ba ne mai sauƙi, balantana ta kasance akan harsunan mutane su yi ta ta'ammuli da ita yadda suka ga dama. Kafirin banza, munafikin banza. Kalmar munafiki ma ai laifi ne, fasikin banza. Duk wannan bai dace muna ta'ammuli da irin waɗannan kalmomi bakunan mu ba, domin kalmomi ne da in ka faɗe su ya zama wanda ka gaya wa su ba haka yake ba, za su dawo kanka. Allah ya kiyaye. To da wannan za mu ga wannan ayoyin, waɗannan ayoyin masu daraja sun koro wa mutane wasu taujihat samiya, wasu fuskantarwa masu kyau da ladubba maɗaukaka, irin ladubban da suke dasa ikhlasi a cikin zukata, irin ladubba da fuskantar wanda suke dasa ikhlasi da aƙida da imani a cikin zukatan bayan Allah. Duk wanda ya aiki da koyarwa wa'innan ayoyin, to zai ji ikhlasi yana ratsa zuciyarsa, zai ji imani yana ratsa zuciyarsa, zai ji tsoron azabar Allah ya mamaye shi.
Kwaɗayin rahamar Ubangiji da ladansa da sakamakonsa ya mamaye shi ta ko'ina. Zai riƙa kwaɗayin sakamakon Ubangiji, ya riƙa jin tsoron uƙubarsa. Duk wanda ya yi aiki da waɗannan ayoyi da muka karanta, to zaka ga ayyukan alkhairinsa sun ƙaru da yawa. In dai har mutum ya saurare su da kyau kuma ya yi aiki da su, to zaka ga ayyukan alkhairinsa sun ƙaru, ayyukan alkhairin da za su kai shi zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan wannan bayani da waɗannan ayoyin suka kunsa, idan muka koma tun daga farkon surar da muka fara karatu har ya zuwa nan, tun farkonta har ya zuwa nan, za mu samu shimfiɗa ce ake yi zuwa ga maudu'in, ko kuma in ce zuwa ga sababin saukar surar. Daman suran ta sauka ne akan wafdu Najran, wata tawaga ta wato ainihin Nasara Najran da suka zo wajen manzon Allah har suka yi muƙabala da shi. To akan wannan ne suna ƙoƙarin tabbatar da allantakar Annabi Isa da kasancewarsa ɗan Allah. Annabi kuma yana musu inkari akan wannan, har aka kai zuwa ga Annabi ya ce a zo a yi mubahala, a yi tsine-tsine, a yi rantsuwa, suka ƙi yarda. To daga nan ayar da za mu shiga nan gaba sai zama mabuɗi ne na bayani akan wannan ƙadiyya da ta faru tsakanin su wafdu Najran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka fara da bayanin wasu daga cikin zababbun annabawa, wasu daga cikin zababbu da annabawa, da wasu daga cikin zababbun al'umma. To idan muka koma baya muka ɗauko tun daga farkon sura, za mu ga suran ta buɗe da bayani akan abin da ya shafi tauhidi, wahadaniyar Ubangiji da nuna ƙuduransa da kuma iliminsa wanda yake ya game komai da kowa, wanda wannan yana nuni zuwa ga cancantar Ubangiji ga bauta shi kaɗai, shi kaɗai cancanta a bauta masa, a kaskantar da kai gare shi. Sannan suran ta ambaci littattafan da suka sauko daga sama, littattafan da Allah ya saukar da abin da suka kunsa na shiriya. Sannan ta yi bayani akan abin da Alkur'ani ya kunsa na ayoyi muhkamat da mutashabihat, ayoyi wanda suke muhkamatun da kuma ayoyi mutashabihat. Sannan suran ta zo da bayani akan yadda Allah subhanahu wata'ala yake bayar da kulawa ga bayansa masu imani. Sannan ta zo da bayani akan tsoratarwa game da kafirai, aka ambaci mummunar makomarsu idan suka ci gaba da dogewa akan kafircinsu. Sannan sura ta ambaci shahawoyi waɗanda Allah ya yardar wa bayansa su amfana da su, amma kuma kada su wuce gona da iri, su yi amfani da su ta hanyar da shari'a ta tsara. Sannan kuma kada su yarda su wuce gona da iri, kada su bari waɗannan sha'awoyin su ɗauke musu hankali daga abin da aka halicce su don shi. Suran ta ƙunshi wannan. Sannan aka ambaci wasu daga cikin munanan halayyar Ahlul kitabi wanda aka san su da shi, wato munanan halayyar ahlul kitab wanda aka san su da wannan miyagun halayen. Suran ta ambaci wannan don ta sanar da mu su wane ne Ahlul kitabi, don mu san yadda za mu yi mu'amala da su, don ko mu yi taka tsantsan da su. Sannan suran ta ƙunshi zaburar da mutane game da abin da ya shafi muraƙabar Ubangiji, su riƙa kulawa, suna muraƙaba, suna samun shu'uri cewa duk inda suke Ubangiji subhanahu wataala yana tare da su, yana ganin su, wanda wannan shine zai sa su tsarkake bauta ga Allah subhanahu wataala har su kasance daga cikin wanda Allah yake so kuma suke son shi, wanda wannan ne zai ba su sa'ada ta duniya da lahira. To sai aka zo da wannan aya ta ƙarshe da muka tike a kanta, da aka yi duk wannan bayanin. To sai aka zo da wannan aya ta ƙarshe, wadda wannan aya ta ƙarshe kamar ta zo da wa'azi ne, amma da wani salo na dunkule wa'azin guri ɗaya, sai ta zama fazlaka ce ta bayanin da ya gabata gaba ɗaya, kamar ana son a dunkule duk abin da ya gabata a baya ne a baka shi a taƙaice. Shi yasa ayan ta zo da bayanin da'a, aka ce kai wa qul ati'u Allah war rasul, ka ce ku yi da'a ga Allah da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam. Tunda ayar da ta gabaci wannan ta yi magana akan mutaba'a, ta yi biyayya akan biyayya ga manzon Allah. Idan har kun kasance kun ce kuna son Allah, idan har kun kasance kuna son Allah da gaske, to ku bi manzon Allah sai Allah ya so ku. To ya za mu bi manzon Allah? Sai zama wannan ayar kamar tana ƙare maka sharhi akan yanda za ka bi manzon Allah, shine kai masa da'a. Kuma a jiya mun fassara me da'a, shine bin umarni da kuma nisantar hani. Abinda aka umarce ka ka bi, abinda aka hane ka ka hannu, wannan shi ake cewa da'a. Sai zama wannan ayar kamar ta dunkule duk abin da ya gabata ne gaba ɗaya a cikinta ita kaɗai, ta kunshe shi gaba ɗaya, domin duk abin da muka ambata a baya tun daga can zuwa nan da'a, Abin da ake buƙata da'a, da'a kuma ko ka yi ko ka bari shine da'a. Ka yi abin da aka ce ka yi, ka yi da'a. Ka bar abin da aka ce ka bari, ka yi da'a. Wanda ya ƙi yin haka shine wanda zai kafirce wa Allah ko ya butulce masa. Kaga wannan ayar ta ƙunshi duk bayanin da ya gabata a baya. Shi yasa a taƙaice ayar Allah subhanahu wataala yake cewa qul ati'u Allah war rasul, ka ce da su ku yi da'a ga Allah da manzon nan sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallau, idan har suka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to lalle Allah baya son kafirai. Sai ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim.
اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعدها من بعد والله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Wannan ayar intiqal ne min tahdidat, wato intiqali ne, cirata ne daga abubuwa da aka yi na tsoratarwa, aka cirata zuwa ga abin da ya shafi sababin saukar sura. An cirata daga bayani da ya shafi tsoratarwa da kwadaitarwa da ya gabata a baya a matsayin shimfiɗa, aka cirata zuwa ga fara bayani da tattaunawa akan abin da ya shafi sababin saukan sura. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci duk abin da ya gabata, a nan sai ya fara shimfiɗa da bayanin waɗanda subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, wanda ya zaɓe su daga cikin bayi, wanda ya zaɓa zaɓaɓɓun bayi, wanda ya zaɓa ya ba su wani matsayi, wanda daga cikinsu akwai annabi Adam, akwai Annabi Ibrahim. Aka ambaci wani janibi na ƙissar Maryam da ƙissar Zakariya da ɗansa annabi Yahaya da ƙissar haihuwar annabi Isa da abin da ya biyo bayanta na khawari'ul ada, abubuwa da suka saɓawa al'ada na mu'ujizoji da karamomi, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa shi annabi Isa din na mu'ujizoji, da kuma ja'in ja da aka yi da kafiran ahalul kitabi, da kuma irin yadda alkur'ani ya musu raddi, wanda wannan sha'aninsa yakan ja hankalin mutum ya dawo zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake kira zuwa gare shi, ya bar abin da waɗancan kafirai Ahlul kitabi suke kira zuwa gare shi na allantar da annabi Isa da kuma wato cewa ɗan Allah ne, wanda ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka game da abin da suke faɗa, ɗaukaka wadda take mafi girma. Sai ce inna Allah hastafa Adama, lalle Allah ya zaɓi annabi Adam. Imam al-Baghawi a tafsirinsa ya nakalto daga Ibn Abbas yana cewa Yahudawa ne suka zo wajen manzon Allah suna cewa nahnu min abnai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, mu muna daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da annabi Yaqub, da haka nahnu ala dinihim, mu akan addinin su muke, addinin da muke yi da abubuwan da duk muke yi na shirka da wane ne, duk wannan muna yin sa ne akan addinin Annabi Ibrahim. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, ma'ana Allah ya zaɓi ga waɗanda Allah ya zaɓa, wa'annan kuma su ne suke kan musulunci, ba ku ba, ku ba akan musulunci kuke ba, wa'annan su ne wanda Allah ya zaɓa kuma su ne suke kan musulunci. Allah ya ce inna Allah hastafa Adama wa Nuhan, lalle Allah ya zaɓi annabi Adam. Wannan jumla ce mu'akkada bi inna, jumla ce da aka ƙarfafa ta da inna, domin muqamin yana buƙatar a ƙarfafa maganar, don magana ce da wasu suke inkarinta, to akwai buƙatar wato a ƙarfafa zancen da inna, domin maqsud shine a yi bayanin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa, ba wanda suke fitowa suna ce a mu ne zaɓaɓɓu ba, mu ne 'ya'yan Allah, mu ne masoya Allah, mu ne wanda Allah yake so. To Allah subhanahu wata'ala yana son ya mayar musu da martani cewa a'a, ba ku ɗin ba ne, waɗanda Allah ya zaɓa su ne wa'innan, da wanda suka yi koyi da su, da wanda suka yi koyi da halayensu, suka yi koyi da abin da suka zo da shi na addini. Inna Allah hastafa Adama, Allah ya zaɓi annabi Adam. A ga wannan bayani ne akan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa daga cikin mutane, domin al'amarin abin da ya shafi a ɗaukaka da girma da annabta da sauransu zaɓi ne na Allah, ba kai ba ne za ka ba wa kai kanka matsayin da kake so. Kamar da Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, Allah shine yake zaɓa daga mala'iku, ya zaɓi manzanni daga mala'iku, ya aika su wanda za su kai annabawa saƙo. Allah shine yake zaɓar wanda ya ga dama ya mayar da su manzanni.
To nan da Allah ya ce istafa, inna Allah astafa, zan istafa daga al-istifa ne, wa shine ma'anarsa al-ikhtiyar wal intiqa, shine zabar abu da kuma tsabtace shi, wa talabu safwa min kulli shay'in, da kuma neman abin da yake tatacce tsabtatacce daga dukkanin komai. Da Allah ya ce inna Allah astafa, ma'ana Allah ya zaɓa, ya tace, ya ware, ya darje, sai ya zaɓo Adama daga cikin mutane. Subhanahu wata'ala sai da ya tace ya ware, sannan ya zaɓo wa? Ya zaɓo Adam. Adam alaihi salam shine Abul bashar, shine wato uban 'yan adam baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi wani nau'in halitta mustaqilla, wani ya halicce shi khalqan mustaqillan, da wani nau'in halitta na musamman wanda ba yanda aka ci gaba da halittar sauran zuriyarsa ba. Shi ba a halicce shi bitatawur ba, kamar yadda ake halittar ɗan adam daga ɗigon mani ya koma gudan jini ya koma kaza, shi ba daga wannan aka halicce shi ba. Sannan kuma ba wai an halicce shi ba ne daga wani nau'in dabba daban da ta yi ta caccanzawa, ta yi ta caccanzawa har ƙarshe ta zama ɗan adam, kamar yadda ahlul ilhad suke cewa. Akwai mulhidai da suka bayyana a yankin Europe wadda suka zo da wata da'awar cewa asalin ɗan adam daga wata dabba ne mai kama da biri, ko kuma birin nema da kansa, ya ta caccanzawa, ya ta caccanza kamanni, yana caccanzawa har ya zama ɗan adam. Da haka nan ma idan shekaru aro aro suka zo nan gaba, ɗan adam zai iya canzawa daga wannan yanayin da yake ya koma wani yanayin halitta daban. To wannan ilhadi ne. Duk wanda ya da'awar wannan, ya yarda da wannan, to ya kafirce wa Allah, domin Allah ya ba da labari a cikin littafinsa a gurere da dama cewa shi ya halicci annabi Adam da kansa, ya halicci annabi Adam da ƙasa, ya halicce shi min salsalin kalfakhar, ya halicce shi daga busasshiyar laka wadda aka kwaba aka bari ta bushe ta zama kaman kasko. Ya halicce shi min tin, kwababbiyar lakar da aka kwaba ta zama laka, ta zama tabo. Allah ya ce ya halicce shi da ya busa rai a jikinsa, sannan ya umarci mala'iku suka yi masa sajada, zaunar da shi aljanna tsawon wani lokaci. Aka samu wani sababi daga Iblis da ya ziga shi, ya sa shi ya ci wata itanya da aka hana shi ci, ya zamo dalili sababin saukar da shi daga aljanna. Wannan shine abin da Alkur'ani ya bamu labari, yadda aka halicci annabi Adam da yadda rayuwarsa ta kasance. Duk wanda ya riya wani haka saɓanin haka, to ya kafirta. Domin idan ka riya saɓanin abin da Allah ya faɗa, to ka gaskata waɗanda suka faɗi saɓanin wannan, kuma ka ƙaryata Allah. Ƙaryata Allah kuma kafirci ne. Shi Allah ya ce ya halicci annabi Adam da hannunsa, da laka aka kwaɓa aka yi shi. Kai kuma sai ka ce a'a, asalinsa daga biri ne shi annabi Adam, ya ta rikirkiɗewa har ya zama mutum. To in ka yadda da wannan, ka ƙaryata Allah. In kana son ka gaskata Allah, to sai ka ƙaryata wannan maganan wadda ta wa maganar Allah subhanahu wa ta'ala, tare da masaniya akan cewa ba wani mutum da zai zo da wata magana game da annabi Adam, ba wani mutum da zai zo da bayani game da annabi Adam, ya yi bayanin yadda aka fara halittar annabi Adam da kuma kaifiyar yadda aka halicce shi, ba tare da ya dogara da wani dalili na wahayi ba. Duk wani da zai zo da bayani akan ya aka yi aka halicci annabi Adam, aka yi kaza, in dai ba daga wahayi ya zo da wannan bayanin ba, to wannan bayanin nashi ba na gaskiya ba ne, ko maganansa ba karɓaɓɓiya ba ce, domin bai zauna tare da annabi Adam ba, baya nan a lokacin da ya halicci annabi Adam. Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim, ban shaidar da su halittar samai da kasai ba, ba a gaban su na halicce su ba. Wala khalqa anfusihim, ban shaidar da su halittar kawunan lokacin shaida akan wannan ba, ba su sanya aka yi ba, su dai sun samu kansu a yanda suka samu kansu. Allah ta'ala ya ce alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhin wa adin wa samud wal ladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Yace shin labarin waɗanda suka wuce kafin ku bai zo muku ba? Qaumi nuhin, kamar mutanen annabi Nuhu, wa adin da adawa, wa samuda da samudawa, wal ladhina min ba'dihim, da wanda suka biyo bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, wanda ba wanda ya san su sai Allah. Kaga Allah ya ce la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah.
Da haka duk wanda ya da'awar wani ilimi na abin da ya gabata a baya, wanda ba tare da shi abin ya faru ba, ka zo sai ka yi bayani akan abin da ya faru shekaru da yawa a baya, wanda abin da ya faru din ya faru ne tun kafin ma a haife ka, ko tun kafin a haifi iyayen mutum ma. To duk abin da zai zo da shi na labari za a ƙaryata shi nan take, sai ya ba da dalili. Nan take ka ce ƙarya kake yi, sai ya baka dalili. Abu na farko da za a fara asali bayanin ƙarya ne, sai ya kawo dalili sannan ya kare wannan bayanin nashi. Annabi Adam, kamar da muka sani, tsakanin mu da shi an samu tsawon zamani mai nisa, zamunna masu yawa tsakanin mu da Annabi Adam. Da haka ba zai taɓa yiwa mu karɓi maganar wani game da yanda aka halicci Annabi Adam ko kuma kaza ko kuma kaza, sai ta hanyar wahayi wanda yake ingantacce, ingantaccen wahayi. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa ya nakalto cewa Yahudawa sun rubuta a cikin littafin su Sifir Takwin, wato a Kitabul Ahad, wani littafi ne na alkawari, tsohon alkawari, sabon alkawari na Yahudawa. Suka ce Annabi Adam an same shi a ban ƙasa da shekaru 3942 kafin haihuwar Annabi Isa, sannan ya rasu da shekaru 3012 kafin haihuwar Annabi Isa. Mana ya rayu shekara 903, 930. Ya rayu shekara 930 kamar da suka rubuta a Sifir Takwin. To shi kansa da ya kawo ya ce malaman tarihi ba su yadda da wannan tarihin ba. Ya kawo shi amma ya ce ba su karɓi wannan tarihin ba, domin zamani na tsakanin Annabi Isa da Annabi Adam zamani ne mai yawa kamar yadda dalilai suke nunawa. Da haka duk wanda zai zo da wani dalili game da abin da ya shafi Annabi Adam, shekara kaza yayi, yayi kaza, yayi wane ne, in dai ba wahayi ba ne, tunda ba a gaban ka abin ya faru ba, in dai ba wahayi ba ne, wata nazariya a ce a nazariya ce, bincike ne ya gano asalin dan Adam daga biri ne yayi kaza, bincike ba wahayi ba, to ba za a yi da wannan ba. Wahayi kadai ya isa ya nuna maka asalin dan Adam, kuma Allah ya faɗa ta hanyar wahayi, shi ne an halicci Annabi Adam daga laka. Ina fata an fahimta yadda aka halicce shi, Allah subhanahu wataala ya yi bayani a cikin wahayi, to dole a yi da wannan wahayin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya zaɓi Annabi Adam, an kira shi da suna Adam, suka ce li'udmatihi, saboda li'udmatihi, saboda kalan launinsa, launi ne wanda yake ba fari sosai ba kuma ba baki ba, wato kamar mitis ne haka tsakanin fari da baki, shi ba fari gau ba kuma sannan ba baki ba. To sai ake, wato sai aka wannan sifa tashi sai aka tsago masa suna daga gare ta. To sai dai wannan kaulin Ibn Ashur ya mayar da shi, ya ce ba zai yi ba a ce an kira Annabi Adam, wato an tsago wa Annabi Adam suna ne daga al'udma, domin ya ce kalmar udma khasun ne bi kalamil Arab, kalma ce da take banta a cikin maganganun Larabawa. An gane, magana ce ta Larabawa. Kuma a baya da muka zo tafsirin Suratul Baqara, can da muka zo maganan wa allama Adam al asma'a kullaha, mun yi magana akan yarurruka, menene asalin yare, daga ina ma yare, da wani yare aka fara magana, da wani yare Annabi Adamu yayi magana. Ka koma can zaka mutum zai ji tafsiri na 20 da nawa ne, zai samu bayanin da muka yi, da wani yare aka Annabi Adamu yayi magana. Malamai sun yi saɓani akan wannan, wasu su ce Larabci, wasu ce Ibraniyanci, wasu ce kaza. Da ka dai kaga a cewa an samo masa suna ne daga uduma. Uduma kalma ce ta Larabci, shi kuma Annabi Adam ba da Larabci ya magana ba. An gane, ba da Larabci ya magana ba. Da haka yake cewa mai yiwuwa ya kasance su Larabawan su ne suka sama wa ita kalar da take da tsakanin baki da hori, suka sama mata suna daga uduma, suka ce mata uduma, sun tsago sunan ne daga shi Annabi Adam din, daga siffar Annabi Adam. Mai wasu Larabawan da suke son su ba wa wannan kalar suna, kalar da take tsakanin baki da fari, to sai suka kalli kalar Annabi Adam haka take, sai suka tsago ma wannan kalma suna daga shi Annabi Adam din, sai suka ce mata uduma. Amma zai a ce shi Annabi Adam din ne shine aka tsago masa suna daga wannan kalmar ba. Shi yasa malamai in sun kawo sai ka ji sun ce waqila, waqila li udmatihi, sai a kawo da siga ta tamridi saboda babu dalili akan wannan. Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam ala suratihi, Allah ya halicci Annabi Adam akan suransa.
Ma'ana akan suransa shi subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadisi ya nuna. Akwai hadisin Abi Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khalaqallahu Adama ala suratihi tuluhu 60 zira'a. Allah ya halicci Annabi Adam akan suransa, tsawonsa zira'i 60. Bukhari ya fitar da hadisin da Muslim. Akwai kuma ruwaya daga Muslim, shi ma dai daga Abi Huraira, wanda yake cewa manzo Allah ya ce idza qatala ahadukum akahu falyajtanibil wajha. Idan ɗayan ku yana faɗa da ɗan uwansa to ya ƙaurace wa fuska, fa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, saboda Allah ya halicci Annabi Adamu akan suransa. Shi ma Muslim ya fitar da wannan hadisin. An samu wata ruwaya daga Ibn Abi Asim a cikin As-Sunna daga Ibn Umar yana cewa la tuqabbihu al-wujuha fa inna ibna Adama khuliqa ala surati Rahman. Ku daina munana fuskokin 'yan Adam. A wata ruwaya fuskar ɗan Adam, wajha ibn Adam, wato ku daina munana fuskar ɗan Adam. Yace saboda khuliqa ala suratir, wato fa inna ibna Adama khuliqa ala suratir Rahman, saboda shi ɗan Adam an halicce shi akan suran Allah mai rahama. Sai dai shi wannan da ya zo da lafazin khuliqa ala suratir Rahman an yi saɓani akan ingancinsa. Wasu daga cikin magabata irin su Imamu Ahmad, irin su Ishaq ibn Rahuwiya da sauransu sun inganta shi. Wasu daga cikin 'yan baya da suka biyo irin su Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya raunana hadisin. Daga cikin malaman da muke zamani da su a yanzu, wanda muke zamani da su, Albani shi ma ya raunana shi, wanda ya zo da lafazin ala suratul Rahman, Albani ya ce bai inganta ba. Shi yasa sai aka yi saɓani akan damirin da ya zo akan waɗancan hadisai na Bukhari da Muslim, damirin zuwa ga wa zai koma. Khalaqallahu Adama ala suratihi, Allah ya halicci Annabi Adam akan suransa, da kuma wannan falyajtanibul wajha fa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Wasu daga cikin magabata suka ce zamirin zai koma zuwa ga Annabi Adam. Allah ya halicci Annabi Adam akan suransa, shi Annabi Adam din wanda aka san shi da ita zira'i 60. Da yawa sun tafi akan wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce ala suratihi, akwai dalilai da suke nuna ana nufin ala suratihi da miri yana koma zuwa ga Allah. Allah ya halicce shi akan suransa subhanahu wata'ala, shi Annabi Adam. Wanda wannan shi ne abin da Ibn Taymiyyah ya tafi akai, yayi dogon magana akan wannan. Haka daga cikin a'imma akwai wato wanda suka wuce, wanda muka yi zamani da su, akwai irin su Ibn Usaimin, akwai irin su Ibn Baz da sauransu, duk sun tafi akan wannan. Yace sura sifa ce daga cikin siffofin Allah, kuma kamar sauran siffofi ne wanda aka sani, babu wani matsala dangance da wannan. Da haka suka ce baya lazumta kasancewar an halarci Annabi Adam akan surar Allah ya kasance wai yana kama da Allah, ba haka yake nufi ba, domin Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, ba abin da yake kama da shi. Da haka wajibin mu ne mu yi imani da dukkanin nasoshin gaba ɗaya, mu yi imani cewa Allah ya halicci Annabi Adam ala suratihi, sannan mu yi imani cewa kuma Allah laisa kamislihi shay'un, ba abin da yake yin kama da shi. Shi yasa shi Ibn Baz yake cewa ala suratihi, Allah ya kira kansa sami'un, ya kira dan Adam sami'un. Kaga wannan ai an gane ko? Ya ce dan Adam yana ji, shi ma kuma Allah yana ji. Dan Adam yana gani, Allah yana gani. Dan Adam yana da fuska, Allah ya ce yana da fuska. An gane ko? Allah ya faɗi haka, kullu shay'un halikun illa wajhahu, Allah yana da fuska. Dan haka ala suratihi din da shi Allah subhanahu wataala yana nufin ala sifatihi, akan sifarsa. Ma'ana akwai wasu sifofi da Allah yake da su wanda ya ba wa dan Adam irin waɗannan sifofin. An gane? Sai dai kuma siffofin dan Adam din ba irin na Allah ba ne. Kun fahimta? Laisa ka shay'un wa huwa samiul basir, ba abin da yake yin kama da, mana ba za a kamanta ba a ce daidai yanda na Allah suke haka suke daidai wa daidai. An gane ko? Da haka dole a yi aiki da dukkan nasoshin. Allah ya halicce shi ala suratihi, sannan kuma a yi imani da cewa shi Allah ba abin da yake yin kamantacceniya da shi. Akwai ƙarin bayani akan wannan, domin akwai wanda za su jefo ayar tambaya a nan. Akwai wanda za su jefo ayar tambaya, to idan kun ce haka, to kuma ai ya aka yi haka, ya aka yi haka. To martani akan wannan ayar tambayar da wasu za su jefo, dan wani zai iya cewa kaifa yakunu ala suratihi wa laysa mislihi, ta yaya za a ce kuma akan suransa ai halicce shi kuma alhali ba irin ba kwatankwacin sa ba ne. An gane? A ce shi wa laysa mislihi, shi ba kamar Allah yake ba, sannan kuma Allah ya ce ya halicce shi ala suratihi, ya za a yi haɗa tsakanin wannan? To malamai sun yi bayani yanda abubuwan za su kasance. Mu bar shi sai mun zo darasi mai zuwa, sai mu tashi daga kan maganganun malamai akan wannan matsalar, domin ce da take da alaka da tauhidi, tana buƙatar abin a hankali. Babin asma wa sifat yana da haɗari, yana buƙatar bayani a hankali.
Kuma lokaci ya ƙure, sai mu tsaya daga nan. In muka zo sai mu zo da ƙarin bayani, sai kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahum wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.